To ka tsaya ka saurari matsalolin Najeriya daga bakin mai Brekete Family.
Uwarsa za a binne a ciki? Wato wahala ta kai wahala, ya zo ya yi tanadin likafanin da ka mutu kawai a binne ka. Ba wani abu da za ka iya siyo ma mutane sai likafani? In kuna son ku gane shi kanshi yana tsoron mutuwa, ku ɗauko makara ku ajiye a ƙofar gidansa, sai ya ce a zuwa ɗauke. Amma ya iya siyan likafani ya raba wa mutane. Astagfirullah, astagfirullah. Da Allah ku yi haƙuri, na yi na wai gwamna ya bi layi yana raba kuɗi a hannu, ana bin shi, ana maka sai ka ranka ranka ɗe. Dolan kuma shi yana ganin yana burgewa ne, kuma su da dolayen da ke biye da shi suna ansan kuɗin suna ganin burgewa ne. An taɓa yin gwamna a Zamfara ya iske mutane suna zaune ina tukuban nama, ina ake sai da nama. Ya zo ya ce a yanka musu nama, sai wani ihu ake, sai ka yi malalata zauna gari banza, kuna zaune, ya ɗauke ku da banza da ku ɗaya kuke, tunda ba ku da amfani a sai muku nama ku ci. Bai tambaye ku abin da zai iya yi ya ƙara daraja rayuwarku ba. Bai tambaye ka sana'a da kake yi ba, bai tambaye ka sana'a da kake da niyyar yi ba, kuma har kuna jinjina mishi. Rannan na ga wani bidiyo na 'yan Ghana, wani sanata, kamar sanata ne a nan, ya je kai musu shinkafa da wane ne, an riga an sauke, aka mai da shinkafan, aka ce ta da abin shi. Su ba su matasan wannan yankin ba shinkafan shi suke so ba, aiki suke buƙata. Yaushe matasan arewa za su iya yin haka? Ko da wasu 'yan tsiraru sun yunkuro haka, za a kashe musu zuciya. Ni ɗin da na zo nake waro mutane da kai, wasu suna baƙin ciki da ni, suna ganin wai ni me zai sa in zo ina wayarwa mutane da kawuna akan haƙoƙinsu da 'yancinsu. An rarraba kawunanmu a arewa, wannan ya ce wannan musulmi ne, wannan kirista ne, wannan ina ruwanka? Shi Allah da ya halicce mu ya haɗa mu guda da mu da Ibo da Yoruba da wane ne, ya fi mu sanin dalilin da ya haɗa mu guda. Ka yi naka in yi nawa, in addini ne ka riƙe naka in riƙe nawa. In mun koma ga Allah kowa zai ba da bayani. Me naka? Ka isa kai ma Allah faɗa ne? Faɗan Allah ka bar mishi, shi ya san abin da zai yi. Abin da ya sa waɗanda ke wakiltan abokan zamanmu da Allah ya haɗa mu a Najeriya, mutanen kamar su Yoruba da Igbo da sauran ƙabilun da Allah ya haɗa mu da su a nan Najeriya. Abin da ya sa wakilansu ba sa musu irin wannan riƙon sakai na kashin, saboda sun san yadda za su bi haƙƙinsu kuma su daddage, ba irin namu ba. Yanzu a wannan tafiyan ma akwai munafukai a cikinku. Haka ne ko ba haka ba ne? To mu haka muke. Yanzu a kudu, duk girmanka, duk mukaminka, kana iya zuwa taro kana magana a matsayina, sai ka ji yaro ya tashi sai je ama kai mana shiru, ba ka da amfani gare mu. Matasa nawa ka samu mu aiki? Aikin da gwamnati take yi na gyaran hanya guda nawa ka kawo mana? Yana wannan magana sai sauran jama'a su ce ƙwarai yaro ya faɗi gaskiya, ba rashin kunya ba ne. Me ya amfanin ka a gare mu? Ka gaya mana abin da kai mana. A arewa ka isa ka yi? Mutum ɗaya ko da babba ne ya tashi ya yi wannan yunkurin, sai a koma a tsane shi, da yake munafukai ne wasu mu. A koma ya labai, wallahi mu da mun san zai yi haka da mu bari ma ya shigo wannan wajen wannan taron ba. Amma tsakaninku da Allah, abin da ya faɗin gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Waya arewa ne. Amma malam, arewa yanzu ka diba mutane, akwai wata baiwa Allah a cikinku, ban riga na ido huɗu da ita ba. So take fata burge mahaifinta. Mahaifinta yana cikin takaicin cewa 'ya'yan shi ba sa taimaka mishi. Bata shawarce shi ba, bata gaya ma kowa a gida ba. Take ta yunkuri, gwanjo take sai da ne ko menene, ta dan haɗa kuɗi.
Ya kai ga ba ta da kuɗin da za ta biya na birkila. Shi mai ginin yana gini, tana kawo mishi bulo, tana miƙa mishi, tana ɗebo mishi ruwa. Sannan wai ta gama irin wannan wahalan, sannan wasu azzalumai su zo wai su ce za su kore ta a wannan gurin. Ai ba za su taɓa gama da duniya lafiya ba. Allah ka haɗa su da shan inna. Yara 'yan arewa aka kama, aka kulle, aka kai su bursuna. Mutanen arewa ba a yunkurin da mutanen kudu da mutanen yamma suka yi ba kafin su ne suka yi ta ɓaɓatu, suka yi ta magana, sannan arewa abin mu da yake abin ya shafa aka yi mana cin kashi. Mutanen Lagos, mutanen Anambra, mutanen Imo, mutane su suka fara kokawa cewa bai kamaci a ce an ma yaran nan irin wannan abin ba. A wani sakaran lauya, wani tasono ya taso ya tashi yana cewa wai ai ba yara ba ne ƙanana, suna da mata da 'ya'ya, yara 'yan muci-muci. Arewan nan dai a kullum ina takaicin wasu abubuwa da ke faruwa a arewan nan tamu. Kuma dole sai mun gyara. In gyara, ka gyara, ta gyara, ya gyara, mu gyara, su gyara, shi ne gyaran. Ni ina da nike magana ba ina magana wai akan na fiku ba ne, ba abin da na fiku da shi. Dama ce kawai Allah ya bani nake amfani da ita kafin ko ya anshi damar ko ya anshi raina. Shikenan fa, ba wai dan na fiku da komai ba ne. Wasu baiwar da Allah ya yi muku, wallahi ba ni da rabin rabinta. Kuna da daraja inda nake, kuna da kima inda nake, kuma ina daraja ku, ina jinjina muku. Bai hana in faɗa muku gaskiya ba. Ina iya gama wannan shirin gobe ku ji an ce wani bashi. Shikenan. Wataƙila da wannan za ku tuna da ni. In mutumin banza ne, mutumin banza. In mutumin kirki ne, mutumin kirki. Daga ni sai abin da na shuka. Daga ni sai mahalicci na. Ba wani lauya, ba barista, ba wani ɗan kanzagi da zai zo yana magana a madadina. Babu. Ne ni ina da jini a jika. Wasu abubuwan dole sai ka ji kamar ka fashe da kuka. Mutane suna cikin hali, ba wanda zai taimaka musu. In a wata ƙasa ce, kana ɗan ƙasa, wannan abin ya same ka, gwamnati, za ka je asibitin gwamnati ne kawai a duba ka. Amma talakawa na mutuwa a gidajensu saboda ba su da gata. Saboda ba su da gata. Me ya amfanin asibitin gwamnati a Najeriya? Me ya amfanin gwamnatin mamu? Me talaka ke amfana da shi daga gwamnati? A gaya mun guda ɗaya. Ku gaya mun guda ɗaya. Tsaro ne ko lafiya ko menene? Ku gaya mun. Kawai in dai talaka ne kai baka da kowa, shikenan? Shikenan?
Ranka ne.
Hello, Mai Kano Sardauna.
Na ne.
In ka je ka ga matan nan, kafin ka baro gidan, Allah da zan tura maka naira 100,000.
Eh, sir. Okay, sir.
Za ka nemi shatan mota wanda za a kawo ta Abuja. Na yi magana da Dr. Otabo wanda yake shi ke da asibitin Alliance Hospital a nan Abuja.
Okay, sir.
Ya ce a kawo ta kai tsaye, kuma ya mun alkawalin za ta tafiya da kafafunta in Allah ya yarda.
To, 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 ranka daɗe. Ina layin sa.
To, na gode Sardauna, Allah ya saka da alkhairi.
To, to, to.
Masu kallonmu da sauraronmu, don Allah ku yi haƙuri mu tsaye da shirin nan a nan don Allah.
To masha Allahu, an saurara kun ji abin da ke faruwa daga bakin Brekete Family. Wannan saƙon da Allah ina roƙon 'yan uwa da a yaɗa shi saboda shugabanninmu su ji, 'yan uwanmu su ji, mu gyara, ka gyara, na gyara. Daga naku Abba Gram.